To yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce tana gudanar da bincike kan kisan gillar da ake zargi wasu mutane da ba a kai ga gano ko su wane ne ba suka yi wa wata mata aure da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke yankin birnin Kano a jiya Asabar. An dai riga an bayar da gawakin mamatan har an yi musu sutura bayan an fito da su daga gidan da lamarin ya auku. A dai kan bayanin da wato CSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, ya yi mini.
Mun tsinci kanmu a yanayi na alhini, inda muka waye gari da samun rahoto akan cewa a wani gida a unguwar Ɗorayi Ciranci an shiga wannan gida an yi wa matar gidan da 'ya'yanta guda shida, maza uku mata uku, kisan gilla. Wanda kuma bayan samun wannan rahoto, a mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakuri ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Lawal Isa Mani, wanda suka je wannan wuri, wanda kuma aka gansu duka a kwance a cikin jini. An ɗauke su an garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita da ke aiki a wannan lokacin ya tabbatar da cewa wannan mata fa da yaran gaba ɗaya sun rasu. Zuwa wannan lokaci matar mai suna Fatima Abubakar da ta rasu, yar kimanin shekaru 35, da 'ya'yanta an miƙa wajen 'yan uwa domin sutura, wanda kuma a mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ƙara kafa wani babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda daga sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda yanzu haka kuma an dukufa domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu.
Ya wannan al'amari ya afku?
To ba abu ne mai daɗi ba, kaga an ce da rana an kira ka an ce ga abin da ya faru a cikin gida, a cikin unguwa, ba a wani wuri ba, ba abu ne mai daɗi ba, abu ne mai tada hankali, wanda in ka ga yanayi na abin gaba ɗaya unguwa kowa yana cikin yanayi. To a zuwa wannan lokaci, kamar yadda na faɗa, ana gudanar da binciken da ya kamata, kuma insha Allahu a za mu ci gaba da sanar da ku yadda ake ciki.
Shin yaushe wannan al'amari ya afku?
Mun samu rahoto misalin ƙarfe 12:30 haka na rana, wanda kuma da muka je muka tarar da wannan abu marar daɗi, wanda kamar yadda na faɗa duk wani abu da ya kamata a ce na bincike yanzu haka an dukufa a kansa domin ganin cewa wanda yake da hannu ko suke da hannu a wannan aika-aika sun zo hannu.
Ko ya zuwa yanzu an fara samun bayanai game da waɗanda ake zargi sun aikata wannan kisan gilla?
Kamar yadda na faɗa, muna kan bincike kuma insha Allah za ku ji mu.
Ba wanda aka fara kamawa kawo yanzu ko kuma ake zargi?
A'a, to ai wani abu ne na bincike, muna kan bincike kuma za mu sanar da ku yadda ake ciki.
To a lokacin da wannan al'amari ya afku, shin ina mai gidan matar?
Shi magidancin, kamar yadda bayanin ya zo mana, bayan ya koma gida ne sai tarar da wannan abu kuma sai ya kira mu. To kamar yadda nake faɗa miki, ba komai ne za mu faɗa a nan ba, muna kan bincike kuma duk yadda aka yi in Allah da za ku ji komai da komai.
Ya yanayin halin da unguwar take ciki a yanzu bayan wannan al'amari da ya faru?
Ai ba ma unguwa ba wannan, sai dai a ce gari ma da al'umma gaba ɗaya. Mu kanmu abin da muka gani ɗin nan abu ne wanda in ka gan shi abu ne na tausayi, abu ne duk wanda zaka ga cewa ya aikata wannan. To wannan dama mutum ba za ma ka ce mai imani ba ne. Wannan aika-aika gaba ɗaya an shiga cikin alhini gaba ɗaya, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya mika ta'aziyya ga su kansu 'yan uwa na waɗannan mamata, sannan kuma da al'ummar unguwa da kuma jihar Kano baki ɗaya na wannan babban rashi da aka yi, kuma insha Allahu da yardar Allah za mu kai ga nasara akan wannan bincike.
To sai mu ce Allah ya ji kan waɗannan mamata ya kuma tona asirin waɗanda suka aikata wannan aika-aika. CSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano kenan. Ta Najeriya, wata sabuwar cece kuce ta barke a fagen yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce tana gudanar da bincike kan kisan gillar da ake zargi wasu mutane da ba a kai ga gano ko su wane ne ba suka yi wa wata mata aure da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke yankin birnin Kano a jiya Asabar. An dai riga an bayar da gawakin mamatan har an yi musu sutura bayan an fito da su daga gidan da lamarin ya auku. A dai kan bayanin da wato CSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, ya yi mini.
Mun tsinci kanmu a yanayi na alhini, inda muka waye gari da samun rahoto akan cewa a wani gida a unguwar Ɗorayi Ciranci an shiga wannan gida an yi wa matar gidan da 'ya'yanta guda shida, maza uku mata uku, kisan gilla. Wanda kuma bayan samun wannan rahoto, a mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakuri ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Lawal Isa Mani, wanda suka je wannan wuri, wanda kuma aka gansu duka a kwance a cikin jini.
An ɗauke su an garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita da ke aiki a wannan lokacin ya tabbatar da cewa wannan mata fa da yaran gaba ɗaya sun rasu. Zuwa wannan lokaci matar mai suna Fatima Abubakar da ta rasu, 'yar kimanin shekaru 35 da 'ya'yanta, an miƙa wajen 'yan uwa domin sutura, wanda kuma a mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ƙara kafa wani babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda daga sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda yanzu haka kuma an dukufa domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu.
Ya wannan al'amari ya afku?
To ba abu ne mai daɗi ba, kaga an ce da rana an kira ka an ce ga abin da ya faru a cikin gida, a cikin unguwa, ba a wani wuri ba, ba abu ne mai daɗi ba, abu ne mai tada hankali, wanda in ka ga yanayi na abin gaba ɗaya unguwa kowa yana cikin yanayi. To a zuwa wannan lokaci, kamar yadda na faɗa, ana gudanar da binciken da ya kamata, kuma insha Allahu za mu ci gaba da sanar da ku yadda ake ciki.
Shin yaushe wannan al'amari ya afku?
Mun samu rahoto misalin ƙarfe 12:30 haka na rana, wanda kuma da muka je muka tarar da wannan abu marar daɗi, wanda kamar yadda na faɗa duk wani abu da ya kamata a ce na bincike yanzu haka an dukufa a kansa domin ganin cewa wanda yake da hannu ko suke da hannu a wannan aika-aika sun zo hannu.
Ko ya zuwa yanzu an fara samun bayanai game da waɗanda ake zargi sun aikata wannan kisan gilla?
Kamar yadda na faɗa, muna kan bincike kuma insha Allah za ku ji mu.
Ba wanda aka fara kamawa kawo yanzu ko kuma ake zargi?
A'a, to ai wani abu ne na bincike, muna kan bincike kuma za mu sanar da ku yadda ake ciki.
To a lokacin da wannan al'amari ya afku, shin ina mai gidan matar?
Shi magidancin, kamar yadda bayanin ya zo mana, bayan ya koma gida ne sai tarar da wannan abu kuma sai ya kira mu. To kamar yadda nake faɗa miki, ba komai ne za mu faɗa a nan ba, muna kan bincike kuma duk yadda aka yi in Allah da za ku ji komai da komai.
Ya yanayin halin da unguwar take ciki a yanzu bayan wannan al'amari da ya faru?
Ai ba ma unguwa ba, wannan sai dai a ce gari ma da al'umma gaba ɗaya. Mu kanmu abin da muka gani ɗin nan abu ne wanda in ka gan shi abu ne na tausayi, abu ne duk wanda zaka ga cewa ya aikata wannan. To wannan dama mutum ba za ma ka ce mai imani ba ne. Wannan aika-aika gaba ɗaya an shiga cikin alhini gaba ɗaya, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya mika ta'aziyya ga su kansu 'yan uwa na waɗannan mamata, sannan kuma da al'ummar unguwa da kuma jihar Kano baki ɗaya na wannan babban rashi da aka yi, kuma insha Allahu da yardar Allah za mu kai ga nasara akan wannan bincike.
To sai mu ce Allah ya ji kan waɗannan mamata ya kuma tona asirin waɗanda suka aikata wannan aika-aika. CSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano kenan. Ta Najeriya, wata sabuwar cece kuce ta ɓarke a fagen